Sayyidi ne BJ Channel. Mu haɗin kai shi ne burinmu. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV da karin Imam Husaini ne. Channel, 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 channel. Kullum ɗin ta burin jagora, haɗin kai umarnin Sayyidi ne. Mu haɗa kai a yafe a yi aiki tare tun da sabon shafi.
أدركني وأغثني يا مولى الموالي، يا سيدي يا مولاي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Baya ga haka, ushaqan nabi, masoya sayyidina Rasulullah, maraba da haɗuwar mu a wannan bagire na tunawa da samuwar sayyidina Rasulullah, da har Allah da kanshi ya gaya mana a Qur'ani saboda mu girmama baiwar da yi mana. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Allah ya ce hakika Allah ya gama yin babban kyauta ga muminai da ya ba su kyautar sayyidina Rasulullah. Wato shi da kanshi Allah ya girmama wannan kyautar, yana ce mana ya gama mana ni'ima da ya ba mu manzon Allah. To wannan shugaban ya zama da kuma Allah ya yi mana umarni a Qur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yana ce mana ne wato lallai ni'imar da Allah ya yi maka, to fahaddith, ka zantar, ka nuna ya maka ni'ima. Sannan tafiya ta ƙara gaba, Allah ya ƙara ce mana ma ya mana mai dungurin uwar da ake cewa, yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min Allah wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hakika ga wani wa'azi nan abin izina ya zo muku daga Allah. Bayan da Allah ya yi wannan shawagi, sai ya ce kul, annabi ga ya musu, bi fadlillah, da wannan falala da Allah ya ba ku, wa bi rahmatihi, da rahamar shi sayyidina Rasulullah, bisa shaidar Alqur'ani da yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To kai kenan Allah ya tabbatar mana cewar sayyidina Rasulullah shine rahmatul alamin, wato wanda yake rahama ga talikai. To sai Allah yake ce mana saboda ni'ima da falala da rahamar da Allah ya bamu, sai ce fa bi zalika falyafrahu, saboda wannan abu da Allah ya yi, to ku nuna farin ciki. Wato umarni Allah yake ba mu fa mu nuna farin ciki da ya ba mu sayyidina Rasulullah. Sai ya ce mai huwa khairun mimma yajma'un. Wannan farin ciki da za su yi su nuna Allah ya ba su manzon Allah ya fi duk wani abu da suke tarawa na dukiya na miye, wannan hidima da za a yi wa manzon Allah. Ta wannan rana ɗan uwa suka haɗa mu a wannan bagirin don mu taya juna murna da Allah ya ba mu annabi, kamar yadda ake cewa tabasharatul wuhush, a wata riwayar tabasharat wuhushul mashriq ila wuhushul maghrib, wato an samu dabbobin gabaci suna yi wa dabbobin arewaci da na yammaci suna yi musu bishara, suna cewa ne to alasan barka an ba mu manzon Allah. Kowace dabba tana tambayar ƴar uwarta ya muka ci da wannan rahama da Allah ya ba mu. Wannan ba fa a littattafan sufaye ko littattafan wasu ba na ka duba a littafin Ibn Kathir al-Dimashqi dan Izala, ka duba littafin shi mai suna Bidaya wan Nihaya, ka samu abin mamaki. A nan yake kawowa cewar dabbobi suna bishara ga juna an ba su manzon Allah. To ya ni da kai da ya zo a jinsin mu mutane? Akramakallah, sanda na tsinci raƙumi yana tsalle yana gaida manzon Allah, sanda na kalli barewa tana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, saboda annabi ya mata aikin baiwa, wato shine mai ya cece ta daga hannun mafarauci. Tana murna Allah ya ba ta manzon Allah. To ya ni da kai gobe a jinsin mu? Sanda na tsinci jaki, kalli girman kai irin na jaki, taurin kai irin na jaki, amma ya zama ya afu jakin sayyidina Rasulullah, annabi na aikin shi ya sai manzon Allah sako Annabi na aiken shi har ya tambaye shi, ya sunanka jaki? Sai ya ce sunana Amr, sunana Amr. Annabi jaki, sai annabi yake ce mai bal ismuka Ya'fur, na canza sunanka ya koma Ya'fur. Manzon Allah akar musulullah, duk wata halitta da ka sani haka take ne, taba'at, tana saddar da kai, tana kankan da kai gaban ubangidan halittun Allah. Ta samu dutse annabi yake takawa ya fidda shatin saitin sawun kafar manzon Allah. To ya ni da kai? Dutse akar makalla, malama ƙasa, idan annabi ya taka ta tana haɗiye sawunsa, saboda me? Ta san idan ta fidda sawu ta yi kuskure ita kuma. Shi kuma dutse sai ya lausasa ga manzon Allah saboda ya yi ladabi ga shugaban halitta. Ya zami da sadda Imam Ali alaihi salam yake ce mana sadda Allah ya turo sayyidina Rasulullah, wato annabi ma jawaza hajaran wala shajaratan illa qalat assalamu alayka ya Rasulullah. Tace Imam Ali alaihi salam yana cewa ba wani dutse sanda Allah ya turo manzon Allah, ba wani dutse da annabi in ya zo wucewa ta kusa da shi sai ka ga dutsen ya ce assalamu alayka ya Rasulullah. Idan ka yi duk bishiya sai ka ga ta yi mai sujada. Wannan ya ɗumauta kan wani sahabi ya ce ya Rasulullah, hadhihi al-an'am wal ashjar tasjudu laka fa nahnu ahaqqu bis-sujudi laka ya Rasulullah. Sai annabi bishiya tana ma sujada, bishiyoyi suna faɗuwa su ma sujada, raƙuma suna ma sujada, rago ka taras rago yana yi wa manzon Allah sujada. Ya ce ai annabi mu muka fi cancanta da mai maka sujada. A sanda aka ce manzon Allah haka ya ce a'a, su yadda za su kenan su nuna girmamawar su gare ni, ko kuma tsananin soyayya ta fi Allah ya sa. To sanda muka haɗa a wannan bagire, ɗan uwa masoya shugaba, ga iyayenmu, ga ƴan uwanmu, ga makusanta, ga mata, ga maza, kowa farin cikin shi ya nuna Allah ya ba shi manzon Allah. Kamar yadda ni Allah ya ce idan na maka ni'ima ka gode sai in ƙara maka, to sai muka nuna mun ya ba mu manzon Allah kuma mun gode. Hidimar da wani yake a maulidi, idan an ce a bikin shi zai yi ba zai yarda ba ma, amma da ita akan shugaba ne ya yarda, akan shugaba ne ya yarda ya ba da komai saboda sayyidina Rasulullah. To kamar yadda muka ji ko Allah in ya shiga manzon Allah yana mantawa da komai, Allah sai ya shiga lamarin manzon Allah yana ajiye komai gefe, haka yake so mu ma idan mun shiga manzon Allah mu mai da komai gefe. Ka tuna abin da zai ɗimauta hankalin bawa, sai Allah ya cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Anan ne ayar ta gigita bawa. Allah yana cewa lallai Allah da mala'ikun shi ba su da aiki sai salati ga shugaban halitta. Salati akar musalla. Sai ya zama suna wannan salatin, sai ka rasa to wai ni Allah shine fa Allah, sayyidina Rasulullahi kuma bawa na Allah, amma Allah yake neman duk wani abu da zai cika annabi, duk wani abu da zai burge annabi, duk wani abu da zai ƙawata annabi sai ya yi shi. Abin sai ya baka mamaki, ya ɗaure maka kai dan Allah ya nuna mana bai da kamar gwani uba sarki sayyidina Rasulullah. Sai maka biya sai ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ya ku waɗanda kuka ba da imani. Inda za ka gane hallau annabi daban, annabi daban a gun Allah shi ne gashi Allah yana tabbatar maka shi ta wannan salatin yana wa iyawa magana masu imani. Ashe ba ni kaɗai ba, ashe ba kai kaɗai ba, duk wani mai imani. Ashe Allah baya magana da mutane, baya magana da iya musulmai, a'a masu iya imani yake manzon Allah. Ya ku waɗanda kuka fifita manzon Allah, sallu alaihi, yi wa manzon Allah salati. Sai muka tafi hadisi, sai muka ji manzon Allah ya fassara mana ya salatin yake. Sai yake ce maka ne ma min abdin yusalli alayya salatan wahidatan, babu wani bawa da zai yi min salati guda ɗaya tak, ɗaya fa, face sai Allah ya mai aiki huɗu, sallallahu alaihi wa ashara, Allah ya mai salati 10, wa maha anhu ashara hasan sayyi'atin, ya shafi mai zunubi guda 10 da Salati ɗaya, wa rafa'a lahu 10 darajat, ya daga darajar shi guda 10 duk a salati ɗaya, wa a'tahu 10 hasanatin, ya kuma ba shi lada guda 10. Wannan fa duk salati ɗaya. Akramakumullah, duk salati ɗaya. Dan Allah ya nuna mana yadda ya kololuwantar da manzon Allah. Shi yasa sai batu da Busiri yana faɗa a baitin shi na farko a Hamziya, yana ce mana ne: kaifa tarqa ruqiyyakal anbiya'u ya sama'an ma tawalat sama'u. Yana cewa annabi, ta yaya, ta yaya, kaifa tarqa ruqiyyakal anbiya, ta yaya annabawa za su hau kan matsayinka, ta ya annabawa za su hau kan matakinka, ta ya annabawa za su kamo kadarinka, bayan Allah da kanshi a Qur'ani ya ce maka: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Ya tabbatar maka ai, ya ce ma waɗannan manzanni na fifita sashen su akan sashe. Sai ya ce a cikin su ma akwai wanda Allah ya zance da shi, Annabi Musa ko? Sai ya matsa maka, sai ce amma fa a cikin su din ma rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya fifita ɗaya a cikin su, ya fifice su, ya yi sama da su, ya haure su, ya musu fintinkau a kan daraja da matsayi, don ya nuna maka Allah ya zaɓe shi. Sai na yana ce mai: wa kana fadlullahi alayka azima. Lallai fifitawar da Allah ya yi maka babba ce annabi. Inna fadlahu kana alayka kabira. Lallai kai da ka matsa cikin suratu Fathi, sai ka da a nan Allah ya kumbura mana kai, yana cewa: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Na aiko ka ne ka zama shahidan. Dan Allah mu dan yi shawagi, masoya manzon Allah. Iya masoya nake magana, iya masoya sayyidina Rasulullah. Ina so in yi tambaya, ku rinka ban amsa dan Allah, a buɗe baki. Allah ya ce na aiko ka ka zama shahidi, mai shaida. Sanda aka ce kai mai shaida ne, ana nufin fa sai ka gani za ka shaida, domin ko yana cikin ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri. Allah ya ce in ba ku labarin laifin da ya fi kowane laifi girma? Suka ce in ya Rasulullah. Ya ce al-israfu billah, haɗa Allah da wani, babban laifi na farko wanda Allah bai ya gafartawa. Na biyu, huququl walidain, saba wa iyaye. Na uku, wal yaminul ghamus, da kuma rantsuwar ƙarya. A na huɗu sai annabi ya ce wa shahadatu zuri, da shaidar zur. Me ya shaidar zur? Suka ce shaidar zur tana nufin ka yi shaidar abin da baka gani ba. Sai Allah ya ce wa annabi na aiko ka ka zama shaida a kan suwa zai shaidar? A kan iya sahabbai? Ya ce a'a, mu tafi ayar cikin suratul Nisa'i, sai ka ji Allah ya ce: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi, ya lamarin zai kasance sadda na zo da kai a matsayin mai shaidar waɗannan? Kenan sadda Allah ya ce waɗannan, wa yake magana? Yana nufin dukkan al'umma. Ya matsa maka a cikin suratul Baqara ya ce li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum, li yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Ɗaya a suratul Tauba, ɗaya a suratul Hajj ko? Allah ya ce ga manzon Allah nan na aiko shi ya zama shaida a kan ku. Idan ka ga ka haye, annabi ne ya shaide ka, ya ce wannan ya gama lafiya.
Arzikin Allah buwaye a sali kwani na gwanaye, to kuma shi da barka talikai ubangi alaye, kafin matashi na fadar Ubangiji a kada kame mataye, da fadda Allah mi da kaga safiye boyayye, sarake da Allah cikakke da kankaye, a kaba ugara da zaɓin Ubangiji ta kai babu alaye, taka da lafiya mai tsota ku tafi cikin jajaye, mai cikakke da isa duka dole ga ta an jaye, kai, don kuma ga saraki mai tarin matsayi, sarake da Allah su saratun naka ta fi ka gado, sannu namiji uban maza ta kare tsayayye, tsayawar ka ta kake da sarki da harafin mun tsaye, barka kar sauka da Umar bin Abdul bin iyayen iyaye, suka hasa da tukuru da ko shi uban waye.
Misali sai ka ji a sadda Allah ya ce na aiko ka ka zama shaida, wai ni dan Allah annabi ko ya rasu? Tambaya nake, annabi ya rasu? To kai ka sani. Yanzu dai ga Allah ya ce mana annabi shaida za ta yi wa al'umma a kiyama.
Can kuma Annabi ya gaya mana in kaga an yi shaidar da Allah zai ansa, shine sai idan ta zama ba zur ba. Allah ya ce a Qur'ani: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Kar ka sake kai shaidar abin da baka da sani a kai. To sai gashi manzon Allah ya fassara mana abin, ya ce mana me a ciki? Yana cewa: "Tu'radu alayya a'malu ummati kullu yawmin jumu'a." Ana kawo min aikin da al'umma ta take duk ranar Juma'a. Akramaka Allah, mu ji tsoron Allah. Annabi ya ce ni, kai, ke, mu, ku, su, duk kowa sai an ɗau aikin ran Juma'a an kai gaban manzon Allah. La ilaha illallah. Ya ce za a kai mai Annabi ga aikin da al'ummar ta kai. Annabi ya ce: "Fa in ra'aytu khairan hamidtullah." In na ga ka aikata alkhairi sai in gode wa Allah. Subhanallah. Sanda na ga gaira zalika ba alheri kai ba, ya ce sai in kau da kai. Kai ka shiga sahun waɗanda Annabi ya kauda wa kai. Mun shiga uku. Annabi ya kauda maka kai sanda ya ga aikin ka, an shiga uku. Shi yasa Annabi sai ya ba mu wani babban dabara, sai ya ce ana kawo min aikin ku ranar Juma'a, fa aksiru alayya fihi min as-salati, ku yawaita yi min salati a ran Juma'a. La ilaha illallah. Allah ya gaskata, ya ce wa manzon Allah: "Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum." Shi Annabi yana muku kwaɗayin duk wani alkhairi ya sada ku da shi. Annabin nan yana jin damuwa idan duk aka ɗora muku abin da zai fi ƙarfin ku. Sai gashi yana cewa za a kawo min aikin ku ran Juma'a, to ku yawaita salati a ran Juma'a. Ya Rasulullah, wannan wata irin soyayya ce, wata irin soyayya ce. Ka gan mu, mu ne utal, mu ne utal ƙarshe a al'ummatai, amma Annabi bai kyala Allah ba, sai da Allah ya ce mana kuntum khayra umma. Kawai saboda manzon Allah. Malam, wai ya kake so a yi? A yi min afuwa in faɗi abin da na saba a gurguje. Ya za ka yi da bagagge ta ɓangwala ƙato da yake cewa yana takaici, yana baƙin ciki, muna kiran uba sarki manzon Allah, kowa za mu kira? Idan ban faɗe shi ba, wa zan faɗa, tunda Allah shi ya faɗa? In ban ce ba, ya zan ce, tunda Allah shi ya ce? Idan ban zaɓa ba, wa zan zaɓa, tunda Allah shi ya zaɓe? Idan ban koɗa ba, wa zan koɗa, tunda Allah ya ce mai afallahu anka, ranka ya daɗe.
Salamu alaika zul ula mai kama gwani. Ɗaya na Allah mai arziki hannani, gwani na tuna kara kan jika sukuni. Farar kuɗar Allah kake ina ake maka reni. Tattaran mata ta fitacce dube ni. Kaya tacce ka tacce ni in ka tacce da ni. Mai tacce kala tacce da tacce zuwa gani. Sitirkacce ce in zama kisa da karke ta sukuni. Fari mai shan gasara na Allah jira ni. Kibra Allah gaba ganin kame bani. Kantin Allah kewaye ka sai mannani. Furcin Allah da babu lokaci bare zamani. Na tin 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 a rabbani. Labbaika ina tintina gare ka musu wata kalaini. Ka zo a fara dukkan kowa. Haske shi ya kira ka cewa ya rufe kare kowa in an bi dole a yi.
Akramakallah, sai gashi Allah ya gaya mana, ya ce Annabi ne zai shaida a kiyama. Sai ka je ran kiyama Annabi ya zo, Allah ya ce kana shaidar wannan ya haye? Annabi ya kalle ka hakan nan, irin yadda ake cewa ko a mun afuwa, idan akramakallah ta rena ka, sai ta ma kallon daga sama zuwa ƙasa, ko akramakallah ai haka take yi. To in ta to Annabi ya ma kallon daga sama zuwa ƙasa, sai ya ce ai wannan da yake yana baƙin ciki ana ambatona matsiyaci. Sanda ka ji Allah na cewa ko Allah sayawa yake, ya ayyuhar rasulu nabiyyu muzammilu muddassiru afallahu anka laysa laka qul wa innaka wa inna laka laysa laka, manzon Allah ɗaya kake a gona. Sanda ka ji Allah na gaya wa Annabi haka, kuma wai a hakan shi ya halitta Annabi, to ya kai da ni, kai da ni, annabin da yake cewa wulidtu makhtunan masruran wa lam yara sawati ahad, an haife ni mai shayi bai bar wani mutum ya ga tsiraici na ba ni manzon Allah. An haife ni mai shayi bai bar wata ungozoma ta yanke min cibi ba. Uba sarki manzon Allah, yau ka samu wani ƙato gundumurkin mula kwaɗo yana baƙin ciki ana ambatan manzon Allah, to ya za ka yi?
Garai garai na Allah ka fitakar Mai Allahu mai ibadu mukutar, fansa ake ma tare in furzar, kai ne kaɗai a gun Allah aljabbar, ƙuru ƙurun ilahu mai kausar, mai ji da bi mai jitik hashir, kamar da anwar mai haske far, kwalliyar Allah, kwalliya mai farfar. Salamu alaikum qutul arwahi, sallama gare ka na tul afrahi, gaban gaba gaba na fatul futuhi, ya madana lafiya ya min bal misbahi, sannan ka jagoran jiya zan zama da jigo da tsarkin jabari, gane da kare masa kafin lahi, ina zan fara tunkarar Allah babu kai, cikakke na Allah mara lamba, mai kyan daraja ka jagora, tafi ba tara, kai ne mai kara, faɗa saurara, ka wuce kan ƙara, mai jeri sura, ka kawo saura ka ji talara, mila da bi ka tangara kudura, mai shafi kafi abu zara, sunan Allah mai kasanta a lahira, garna gagi mai irada uban alara, sarki mai isa da cika da kan kira, sarkin karasa gaba rana na gabura, ka ka ya ka danna wani ka sakira, kan Allah ta sallama gatan kura, a nise a sige a ciki a fitin kai lura.
To misali, shi ne abin tambaya, sadda ka ji wata dattijuwa a zamanin Umar ibn al-Khattab, akar makalla, Allah an rena mu kawai. Kawai an rena mu wallahi. A zamanin Umar ibn al-Khattab, tsohuwa ce tukub irin mayu a sahabban manzon Allah masoyan annabi ɗin nan. Tana zaune gefen gado tana kaɗi. Idan kila wa ta yanzu ba ta san kaɗin ba. To su iyayen mu sun san kaɗin. Kaɗi tana kaɗi, tana nan kaɗi na aikin da manzon Allah yake cewa mafi alherin abin da mace za ta yi a zaune gashi kamar wasa shine kaɗi ko? To tana kaɗi ɗin. Sai annabi yake cewa, sai take cewa ne, ala Muhammadin salatil abrar. Kawai tana kaɗi amma maimakon ta rinka waƙe irin yadda yanzu, ta yanzu ko na yanzu yake. Ita aikin da take kaɗi take, amma kamar ne yanzu da yake ɗinkin hula ai ko sai kaga ya sa waƙoƙi, a'a, ita take rerawa. Ya take cewa? Ala Muhammadin salatil abrar. Tana cewa salatan Allah su tabbata akan sayyidina Rasulullah. Yace amma salatan ma na masoya annabin na hakika. Tana mai salati, me take cewa? Ya laitani hal tajma'uni wa habibi ad-dar. Tana cewa kaitona, wai ni sai a yaushe, wal manaya atwar, sai a yaushe wannan mutuwa da ta mun tsayi, yaushe za ta ɗauke ni ta haɗa ni da masoyi manzon Allah. Malam, ga su can suna faɗi, kai mu su da suka ga annabin ma, ya ni da kai da ba mu ga ko kamshin ba ma. Kake takaicin muna kiran annabi sai dai mu ce maka mut in na aisaka an kabu. Akarmakalla, hassada kake muna faɗi. Akarmakalla, sai kake kana baƙin ciki muna talla. Akarmakalla, ya ma ya zan ce maka ma akarmakalla. Ji kake ana kiran annabi kana jin kana tsuma. Yo ka manta wanda ana bori yana tsuma, ana buga gangi yana karkarwa, ana busa musu ƙahon tsiya suna tsuma, ya mu kuma a manzon Allah. Su ma suka gane wannan ne ya kamata su yi tsuma a kan shi, ya na manzon Allah.
Sannan kana rabu, mai cika garabu, mai shafe gambu, mai likitancin duhu, haka ne kake mahabubu, duk da tun Allah rabu, mai tarin tabu, mai tawagar a gababu, mai goge abu sai bina Rasulullahi. Na sani da kai ya gage mu, ya san kana sallama ga mai bamu, sallama ilahu ta zuwa gaban katu, a rufe ka ta sarki shaguru, suka yi tare tare ga mai islamu, rabu gardama ka ba alƙalamu, mai guraben taku shaguru, gane zulmi tsoron zalimu mutum mujrimu, kuran lubuwa sallamu, tsarin bayi babu ya namu.
Akarmakalla, zan taƙaita saboda na ga malaman mu suna zaune, dole ya zama an taƙaita, amma tambaya, tunda Allah ya ce annabi zai shaida, sai nake cewa ai akwai ranar kiyama ko Allah zai wata tambaya ga dukkan halitta. Ya zai ce wa halittar? Iqra bi nafsika al-yawm, iqra kitabaka al-yawma kafa bi nafsika alayka hasiba. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, in ji suratul Isra'i ko? Allah ya ce ga littafin ka nan karanta kai wa kanka hisabi. To, sai kuma aka ce duk wanda ka ga ya ƙetare, manzon Allah ne ya ba shi garanti. To, sai ga ma'anan, Muka yi tsallami da kai muka tafi kiyama, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi. Allah haka ya mata take ko kowa tashi tafi shi, mu muna da manzon Allah a je din. To sai muka je ga mugata an haɗu, manzon Allah ya ce yau ga ni zan yi magana, zan yi alƙalanci, amma waye alƙalin kotun kolin? Allah rabbul izzati ko? To shi yana da kamar ubangidan halittun Allah? A'a. To shi ya zaɓi wani banda saraki ne Allah? A'a. To ya ce mu so wani kamar manzon Allah? A'a. Mu je cikin suratul Fath sai ka ji Allah ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi, amma gaba ne ya ce wa tu'assiruhu wa tuwaqqiruhu. Yace ga annabi nan ku girmama mana manzon Allah, sannan wa tuwaqqiruhu, ku mutunta annabi. Idan an kira shi ka ji kana tsima kai kadai, kai kadai. To sai aka je Allah ya kalle ka hakan nan, yace akar makalla, me yasa kake tukuburi kana bakin ciki ana kira min gwani na masoyi, ana maulidin shi kana jin kamar kai kuka, me yasa? Sai ka ce to ai ni da yake gani ne bai kai ba, sahabban shi ma ba su maulidin nan ba, bai kuma ce a yi ba, dan me za a yi? Shi sa muke jin bakin ciki. Ita to yayi kai ko masoyi da kai, me yasa kai? Allah mun gode manzon Allah. Sai aka tambaye ka me yasa kake maulidin, sai ka ce Allah tsananin so da ƙauna, saboda na ji kai ma haka kai ta ba annabi labarin annabawa, kana cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Annabi ina ta baka labaran annabawan nan ne dan in ƙara ƙarfafa zuciyarka. Manzon Allah fa annabi, to ya ni da kai sanda ƴar uwa ɗan uwa mu muka haɗu aka kira mana annabi, kaji malam Abba mai kausara sai yana cewa me? Yana cewa ga bakin da baya ƙarya. Ko baku da baki ne? A amsa min cikin soyayya, ga bakin da baya ƙarya shi ne shugaba fiyayye. Da shi kuma nan sai ya faɗa haka, sai in ji a zuciyata to annabi a ce duk abin da ya faɗa baya ƙarya. Sai na matsa na ji a ranar muzahara Malam Zaharaddin, Allah ya ƙara musu girma a gaban manzon Allah, yana ce mana bala albadru alaina. Ba za ku ci gaba ne? Wa zama shukuru ko ma da alillahi da. Sai kaji yana faɗin haka, me yake tuna maka? Daman sun da za a tawo, me yake tawo mana da shi? Tutocin tankar dabino, ga kuma bandiri ana bugawa. Tsakaninka da Allah kana gano ƙungiyar nan ta shiga raƙuma, me kake tunowa? Me kake tunawa? Hijirarren manzon Allah. Eh malam ya tuno maka ga fa yadda annabi ya taso daga Makka ya dangana da Madina, ga kuma abin da 'yan Madina suke faɗa sanda ya shigo. An zo ana taron manzon Allah, sai ka samu da kanke da kanke ta bangala ƙato yana bakin ciki ana kiran annabi. To ya za ya kake so a yi da kai? Sai in ce maka ai tun da aka kirkiri duniya shaidan ya fara hassada ga manzon Allah.
Ramin naini kana da zurfi, kirarin ƙarfi zai ya kafi, karya takobi ce ya ƙarfi, risa matsafa ce ya ƙarfe, dan ya riƙe arna da zafi, ko kai na kuka rasa yafi, annabi ka karfa uban gayya, mai rubuce shirka da zafi, mai wasan tsakuwa a wansa, mai kyawu na diri da kansa, da ya hau dutsen sai ya lansa, shi kafin da ruwa ta yansa, labbai ya mudassir, ya yan Aliyu haidur, ya mai wani hasken fur, ya mai haske a Badar, mai kamshi wa ne ambar, cikakke Abdul Jabbar, annabi mai isa da asa da bisa, mai hanka da mai kasa, mai kan ƙayar su kasa, ya hau ya kamar musa, sun cika baki da kasa, sun san kamar ramin kasa, daga yau ba sa isa, annabi gagar gasa, na rabu kafin zubin sani sai na rasu.
To sanda ka samu hallau Malam Abdurrahman yana ce maka ga mai nan ba nawa. Dan Allah, dan annabin Allah, me yake wa manzon Allah?
Haka ya ɗauko tun daga farkon Qur'ani har ƙarshen shi yana wa manzon Allah yabo ko? To sai shi ma ke ce ga mu nan bana ma kenan, bara mun yi, bara waccan mun yi, bara waccan waccan an yi, to bana ma aikin zani. Sai kai kuma kake jin an dame ka, dan me za a yi? To aka rama kalla, Abu Lahab ma ya ce an dame, an daina. Abu Jahl ma ya ce an dame, an daina. Billahi allazi ba ma a fara ba. Eh mana, baka ji yadda Allah ya ce ba? Wallahu mutimmun nurahu walau karihal kafiruna. Allah dole sai ya cika hasken shi manzon Allah ko kafirai sun kiya. Saboda masoya manzon Allah, ilayka rasulullahi ashku nawa'iba مدى الدهر لا يقوى لها المتحمل، وإنا لنرجو أنها بك تنجلي، فإنك لنا زاهٍ وحصن ومعقل. يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله، أنت عمدتنا فأغثنا في شدتنا. Zan rufe mana da magana ɗaya. Allah, a wannan hanyar ka ban mu a ita dan manzon Allah. Allah, ka ban mu akan hanyar soyayyar manzon Allah. Allah, ka sa ta yi ajalin mu mu tashi a gaban manzon Allah. Allah, muna fakewa da soyayyar da kake manzon Allah, ka ƙara ɗora mu akan tsananin soyayya, ka sa ta yi ajalin mu kamar yadda wani giya take azali, wani a gaban caca yake azali, wani a gaban bautar gunki yake azali, wani a DJ take yi har zanin ta yage. To mu Allah ya bar mu gaban manzon Allah. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe a manzon Allah. Allah ya sa a duba zuciyar a ce wannan shahidun soyayya ne na manzon Allah, amma Allah ya kalli girman annabi ya mana dan shi ba dan mu ba. Zan yi abin da na saba. Dan Allah jama'a, ana yin taɓi a banza, a taɓa manzon Allah dan Allah, saboda manzon Allah na ci. Akramakumullah, mu ba abin da za mu yi wa manzon Allah sai iya soyayya. Allah ka bar mu da shi, Allah ka bar mu da shi, Allah ka bar mu da shi. Roƙon mu na ƙarshe, Allah ka sa mu inda ka sa mahaifan manzon dan matsayin su a gunka. Salamu alaikum.
BJH Channel TV da ke kai wa al'umma sako.